Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban yi son yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da cece kucen da ya taso a ƙasar Congo bayan da shugaban ƙasar Denis Sassou ya shelanta sake zarcewa a karo na shida a shugabancin ƙasar. Denis Sassou, wanda ya shafe sama da shekaru 40 yana mulki a ƙasar, bai haƙura ba, yana so ya ƙara zarcewa a karo na ainihin shida bayan kwashe sama da shekaru 40 da yana mulki. A taƙaice, yana so ya kai wato ya mulkin kama karya irin wanda ire-irensa suka yi a Afirka, suka fake da sunan demokuraɗiyya suka riƙa mulkin kama karya, mulkin gurguzu, amma kuma fa wai da sunan zaɓar su ake. Fashin bakin da zamu yi akan ƙasar Congo darasi ne ga 'yan Najeriya a yanayin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tafiyar da mulki. Idan muka ga yadda Denis ya ɗauko shugabancin ƙasar Congo bayan ya yi mulkin soja a ƙasar na shekaru 13, ya zo kuma yake ci gaba da mulki na demokuraɗiyya, ko mu ce mulki da sunan demokuraɗiyya, yake yin abin da ya ga dama ta hanyar wato ci gaba da mulkar 'yan ƙasar ba tare da wani ya yi nasara a zaɓe daga cikin jam'iyyu ba. Shi yake ta lashe zaɓe kuma haka yake so ƙasar ta tafi. Tsare-tsaren da ya bi darasi ne ga 'yan Najeriya su gane inda lissafin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko hanya, ko a ce jam'iyyar APC ita kanta ta ɗauko hanya, domin a yanayin zaɓe a Najeriya, ko da jam'iyya za ta canja ainihin ɗan takara, matuƙar ita za ta ci gaba da mulki, to wani lokacin kamar ka ce wato wannan ɗin shi yake ci gaba da mulki. Mun ga sauye-sauyen da aka samu a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba su da yawa akan abin da wato magajin wanda ya gada ya ban masa, wato marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. A daidai lokacin da al'ummar Congo suke sa ran karewar wa'adin shugaban ƙasar Congo Denis Sassou, a lokacin Denis Sassou ɗin ya fito ana dab da za a aiwatar da zaɓe a ƙasar, domin ana shirin aiwatar da zaɓe a cikin Jamhuriyar Congo a ranar wato a watan March na shekara ta 2026 ɗin nan. Kaga kenan 'yan satuttuka suka rage a aiwatar da zaɓen ƙasar. To kwazam sai gashi, duk da cewa dama gabanin ya magana ana ta raɗe-raɗe akan cewa zai zarce, asali ma dai makusantansa sun fi sha fitowa suna magana akan yiwuwar ya zarce ɗin. Sai gashi shugaban ƙasar na Congo ya fito a wani taro da aka yi a Bambo Mingali da ke arewacin babban birnin ƙasar Brazzaville, inda a wannan taro ya bayyana cewa yana da shirin zai zarce a zaɓen shekara ta 2026 wanda za a aiwatar a watan March na wannan shekarar. Wannan kuduri na Denis Sassou ya janyo cece-kuce mai girma da suka daga 'yan adawa da sauran jam'iyyu na siyasa, inda suke ganin wannan wasu dabaru ne na ainihin ƙoƙarin ci gaba da mulkin gurguzu da sunan mulkin demokuraɗiyya. Musamman kasancewar shugaban ƙasar ya mulki ƙasar tun a mulkin soja, ya ƙara dawowa suka yi kamar juyin mulki, wani tsari na juyin juya hali, suka kifar da gwamnati, ya naɗa kansa a matsayin shugaban ƙasa. Daga baya kuma ya zo ya fito zaɓe har ta kai ga ya yi shugabanci a ƙasar har sau uku, in ka haɗa da shugabanci da ya guda biya zama biyar. Sannan ya zo yanzu yake ƙoƙarin yi a karo na shida, wanda in ka haɗa mulkin nasa zai baka ya kwashe sama da shekaru 40 yana mulki kenan, yana so ya mulki ƙasar kusan shekaru 50. Shugaba Denis Sassou ya kwashe kusan rabin rayuwarsa ne a matsayin shugaban ƙasa a ƙasar. Ko da yake wani lokacin idan shugaba yana yin abin da 'yan ƙasa suke so, ba sa kallon daɗewarsa a matsayin aibu, amma inda matsalar take, abubuwa na mulkin kama karya da danniya da son zuciya da rashin inganta rayuwar talakawa yakan sa talakawa su riƙa kallon hakan a matsayin mulkin mallaka, har ma talakawa wani lokacin sukan fifita wato mulkin mallaka na Turawa akan irin 'yan mulkin kama karya waɗanda 'yan ƙasa ne da suke musu mulkin gurguzu da sunan demokuraɗiyya. A wata hira ta talabijin, shugaban ƙungiyar adawa kuma shugaban jam'iyyar PSDC Kilman Mirasa ya caccaki shugaba Denis game da yunkurinsa na zarcewa a karo na shida.
Wannan in an haɗo daga mulkin ne daga 1997 kenan. Idan aka cire shi saboda ya rabu soja, sai ya zama tuna so ya zarce a karo na biyar daga shekara ta 2002 zuwa shekara ta 2026. Yanzu yana so ya ɗauka daga 26 zuwa shekara ta 2030.
Farouchement opposés. Nous avons connu beaucoup de pertes en vies humaines. On a connu beaucoup de pertes en vies humaines. Je ne parle mais La réponse qu'on me donnerait en droit, c'est qu'il y a eu un référendum et que le peuple congolais l'a voté. Alors je fais quoi? Je vais dire: je n'accepte pas cette constitution et je me baserai sur quoi? Non, au contraire, il faut se baser sur cette constitution. Parce que ceux qui se sont
A cikin wannan hira, Mirasa ya zargi shugaba Denis da ainihin wato canja kundin tsarin mulkin ƙasar a shekara ta 2015 domin da ba yana so ya ci gaba da mulkar ƙasar. Wato yana ishara ne game da sauye-sauyen da Denis ya kawo a shekara ta 2015 na canja kundin tsarin mulkin ƙasar. Abu na farko da aka ɗauka na canje-canjen, talakawa suna iya kallon shi a matsayin kamar wato ciyar da ƙasar gaba ko rashin son kai. Duba da kasancewar ya rage wa'adin da shugaba zai iya yi daga shekaru 7 zuwa 5, wanda dama shi kawo wato shekaru 7 kamar da za mu yi bayani a nan gaba. Wanda yake shugabanci akan cewa wato shugaba zai iya yin shekaru 7, sai ya rage ya mai da shi shekaru 5 tare da an san shi ɗin ɗan tazarce ne, za a iya kallon hakan a matsayin kamar wani adalci da rashin wato son kai. To amma hakikanin gaskiya, daidai da bayanin da shi shugaban jam'iyyar PSDC yake faɗi, wato ya yi hakan ne domin ya ci gaba da mulki. Kasancewar ya fahimci cewa daɗewar da yana mulki dole ta zo ƙarshe, tsarin da ake akai ya tsawaita, haka zai iya haifar da tawaye, sai sauri ya kawo sauyi. Ba wai rage shekarun shine target ɗinsa ba, a'a, target ɗinsa shine sabunta wa'adi, wato sabunta damar ci gaba da shugabanci, inda bayan an rage shekarun a matsayin sabon tsari ne cewa shugaba zai iya shekarun mulki sai bayan shekaru 7 ne kawai za a iya sake yin zaɓe. Wannan shine shekarun tenuwa. Sai kuma ya taƙaice, wato ya ba da damar shugaba ya zarce har sau uku, sai zamanto duk shugabancin da ya a baya kamar ya zamanto cewa ya rushe ne, da shi da duk wanda ya ci zaɓe a wannan lokaci daga shekarar ta 2015, ma'ana abin da ya sama, to yana da damar ya zarce har sau uku. Wanda a lokacin da yawa kundin tsarin mulki wannan kwaskwarima a shekara ta 2015, yana kan wa'adinsa na biyu ne. To tunda yana kan wa'adi na biyu, ba a zarcewa sau uku, da wa'adi biyu ne kadai, sai ya kwaskwarima akan shugaba yana da damar da zai zarce har sau uku. Sannan ya fito ɗan takara bayan nan gurin ya lashe zaɓe, kaga yanzu yana da damar ya ƙara yin wata uku. To anan ne ya samu damar yin wato wa'adi na uku da wa'adi na daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2021 ya yi wa'adi na uku kenan. Daga ta 21 zuwa ta 2026 da muke ciki a yanzu, ya yi wa'adi biyar kenan. To yanzu kuma yana so ya zarce a wa'adi na shida daga shekara ta 2026 har zuwa shekara ta 2030 kenan. Wannan ita ce dabarar da ta sa Denis ya rage wato shekarun daga shekaru 7 da su shekaru 5, saboda ya ba kansa dama ya ainihin sake tsayawa takara. Dan kada ya ba kansa dama sake tsayawa takara ba tare da ya rage shekarun ba, wato ya sami bore. Wannan shine abin da shi wato Mirasa, shugaban jam'iyyar PSDC, ya ainihin tona asiri, ya faɗi, wato ya tsokaci akan dalilin da sa aka yi waccan kwaskwarima tun a wancan lokaci. Haka zalika a cikin wannan hira ya nuna rashin gamsuwarsa game da matakan da aka ɗauka na aiwatar da zaɓen shekara ta 2026. Yana kallon wasu matakai ne aka ɗauko na kawai Denis ɗin ya sake zama shugaban ƙasa. Musamman ya ɗauki darasi daga abin da ya faru a baya, wanda za mu yi tsokaci game da tarihin mulkinsa. A nan ne za mu gane irin matakan da ya ɗauka na wato hana kowa ya yi mulki ko kowa ya ci zaɓe sai kansa. Haka zalika ya zargi gwamnatin ta Sasu da ainihin cin hanci da rashawa. Haka zalika take dokokin ƙasa domin wato idan sun ci karo da muradunsa, domin biyan buƙatunsa na siyasa. Duk wata dokar ƙasa idan ya so yana iya takewa, idan takewa da ba wata matsala da za ta biyo baya. Idan ya fahimci kuma takewa za ta iya biyo haifar da wata matsala, sai canja wannan doka ya sanya dokar da ta dace da muradinsa. Wannan yana cikin zargin da ya masa a cikin wannan hira. Haka zalika karɓar cin hanci da rashawa, haka zalika lalata dukiyar gwamnati da yawaita ministoci a cikin ƙasar ba bisa buƙata ba. Banda nan ya taɓo janibin tsaro, inda nan ɗan ma ya zarge shi da wato sakin tsaro a hannun waɗanda ba sojoji ba, samar da wasu ƙungiyoyin sa kai da wasu dakaru na gwamnati, wanda yake ganin tsaron ƙasar a hannun sojoji ne ba ya kamata a bari, ba a hannun wani ba. Wanda daga cikin abin da ya lissafo na sakacin gwamnati wato ta fuskar tsaro shine wato sulhu da dakarun tawaye na wato Fastuwa Tomi, waɗanda ake kiransa da suna Ninja, waɗanda a cewarsa duk da an ce an yi sulhu da su, amma har yanzu ba su ajiye makamai ba, duk da cewa su ɗin an yi sulhu da su ne akan cewa za su ajiye makamansu, za su ainihin wato daina kashe mutane, za su daina faɗa da gwamnati, wanda wannan sulhu ya wakana a shekara ta 2017. To amma a cewarsa ko a yanzu a shekara ta 2026 farkon ta ɗinnan suna nan ɗauke da makamansu, duk da cewa kuwa an cimma yarjejeniya ne akan Za su ajiye makamai, za su dawo cikin fararen hula su ci gaba da hulɗa, ba za su riƙa yaƙar gwamnati ba, gwamnati kuma za ta yafe musu. Amma duk da haka waɗannan 'yan adawa, 'yan tawaye suna nan ɗauke da makamansu. Haka zalika sulhu da su akan daina tare hanyar jirgin ƙasa, su datse hanya, haka zalika wasu hanyar ƙauyuka da suke tarewa, duka an yi sulhu da su akan wannan, amma kuma ba su ajiye makamansu ba. Yana ganin barin su da makamai a hannu ga gwamnati hakan na nufin gazawa gwamnatin ta fuskar tsaro. Yana kallon kuma sulhun da aka yi da waɗannan 'yan tawaye bai haifi wani ɗa mai ido ba, domin bai kashe ayyukan su na ta'addanci. Daga cikin dalilan da ya kawo na tabbacin cewa Ninja ba su daina ta'addanci ba duk da an yi sulhu da su shine an yi musayar wuta da tsakaninsu da dakarun gwamnati da ake ce musu DGSP, waɗanda su waɗannan 'yan ta'adda na Ninja, waɗanda 'yan tawaye ne, suka ci karo da su a cikin wannan shekarar ta 2026, a farkon Januwari 11 ga wata, 'yan satuttuka kenan da suka gabata, an samu musayar wuta tsakaninsu da dakarun gwamnati. Wannan fa duk da cewa an yi sulhu da su a cewarsa. Da haka sulhun da aka yi bai yi wani amfani ba, hatta ƙungiyoyin sa kai da ya ƙirƙira ba su da wani amfani. Tsaro na sojoji ne su ya kamata a bawa ƙarfin da ya kamata domin ainihin wato murƙushe 'yan tawaye da 'yan ta'adda a ƙasar. Sai dai ya zargi gwamnatin da ƙyale 'yan tawaye da makamai a hannunsu domin haɗin baki tsakanin gwamnatin da su 'yan tawayen domin ƙirƙirar wani zaman lafiya na ƙarya, alhalin 'yan ta'adda na ci gaba da kashe mutane, talakawa na ci gaba da fama da ayyukansu na ta'addanci. Haka dai a cikin hirar ya ci gaba da lissafo wato irin abubuwan da shi Sassou ɗin yayi waɗanda ba su dace ba. Daga nan gurin ya koma ya ɗauko wato tsarin da shi Sassou, wato Denis Sassou, ya ɗauko na ci gaba da danniya ga 'yan ƙasa da naɗa kansa a matsayin shugaba. To gabanin mu ƙara tsokaci game da wannan, a nan ne ya kamata a ce mu faro muku daga yaushe ma wato Denis Sassou ya fara mulki. Denis Sassou ya fara mulki tun 1979 a matsayin mulkin soja har zuwa 1992, inda kenan ya kwashe shekaru 13 yana mulkin soja a ƙasar. Daga lokacin ne aka samu aka kawo demokuraɗiyya a cikin ƙasar. Daga lokacin da aka zo aka yi zaɓe, aka ainihin kaɗa ƙuri'a, inda bayan zaɓe wato Denis ya faɗi, Pascal ya lashe zaɓe. To bayan nan gurin Denis ya koma gefe, to amma dai yana ta yunƙurin ya za a iya sake zama shugaban ƙasa ko ta yaya, ko a shugaban ƙasa ko da kwata ƙarfin soji ne. A 1977 an yi wani gagarumin yaƙin basasa a cikin ƙasar Congo, yaƙin basasar da ya bayi ga asarar rayuka, kamar yadda wato shi Mirasa, Kilmen Mirasa wannan wanda muke muku tsokaci game da bidiyon sa, a cikin hirar ya ambaci cewa a wannan yaƙin basasa na 1977 an kashe al'ummar Jamhuriyar Congo kusan kimanin mutum 400,000, duka dan wato Sassou, Denis Sassou ya karɓe. Mu lura wannan yaƙi na basasa na 1970 da 97 ya faru ne a ƙarshen wa'adin Pascal Lissouba, wanda Lissouba shine lashe zaɓe a 1990 kamar da muka ambata. To a ƙarshen wa'adinsa na biyu, bayan ya shekaru 4 ya zarce, to a ƙarshen wa'adin ne aka yi wannan yaƙin basasa. Lokacin ba a fara tsarin shekaru bakwai bakwai, domin ce Denis ne kawo tsarin. To bayan jima da aka yi ana fafata tsakanin dakarun gwamnati da dakarun Denis Sassou, wanda ya yi tawaye yake ƙoƙarin juyin juya hali, sai sojojin Angola, a ƙasar Angola ta taimaki Denis. Dama sun yi arrangement tuntuni, inda sojojin Angola suka zo suka taimaka masa suka karya wato sojojin Pascal Lissouba. Bayan karya gwamnatinsa ne aka kifar da shi, ƙarshe Pascal ɗin ya tsere ya yi gudun hijira. To fa bayan wannan juyin juya hali ne Denis Sassou ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasar Jamhuriyar Congo daga 1977, ya ci gaba da mulkar ƙasar har zuwa shekara ta 2002, wato ya kwashe shekaru 5 kenan yana mulki. To a lokacin ne demokuraɗiyya ta ƙara dawa. Kuna da masaniya cewa duk lokacin da sojoji suka karɓa, a ƙasashen duniya su Amurka, su Faransa, su Rasha, za su ci gaba da matsin lamba, musamman Faransa, kasancewar wato ita ce ta yi musu mulkin mallaka. Kuma duk abin da Denis Sassou yake, ana ganin akwai wato taimakon Faransa, akwai haɗin baki da Faransa. Faransa ita take mara masa baya saboda yana biya musu buƙata. Kasancewar ƙasar Jamhuriyar Congo tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka da suke da ƙarfin tattalin arzikin man fetur, tana ma cikin ƙungiyar OPEC. To kaga kenan Faransa za ta so wanda zai ke biya mata buƙata ya ta mulki, saboda a riƙa kwashe tattalin arzikin man fetur na ƙasar. Shi yasa Mirasa, Kilmen Mirasa wannan da muke fashin baki akan maganar shugaban jam'iyyar adawa, ƙungiyar adawa, a cikin maganganunsa ya soki ainihin wato Denis Sassou da ainihin Ɗora ƙasar akan dogaro da man fetur kaɗai, wanda hakan wata hanya ce ta wato sace arzikin ƙasa da kuma wato buɗe ƙofar cin hanci da rashawa, tare da abubuwa dai waɗanda yake yi. Dalilin da suka sa ya ɗora tattalin arzikin kacokam akan man fetur, akwai tattalin arzikin ƙasa da yawa a cikin ƙasar waɗanda za a iya dogara da su, amma ya karkata ga man fetur kaɗai. Ala halin, hakan yana da alaƙa da muradun Faransa. Hakan ce ta sama in ya zo yin danniya yake samun biyan bukatunsa. To daga nan ne zan so in haska mana dalilan da suka sa ake zargi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara ƙarfafar alaƙarsa da Faransa, saboda Faransa ita ce uwar wato ɗaurewa 'yan demokuraɗiyya gindin su ci gaba da mulkin demokuraɗiyya kamar irin mulkin kama karya. Ai ta ƙara, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi kamar mulkin gurguzu. Haka ce ta faru a Gabon, haka ce ta faru a Chadi, haka ce take faruwa a ƙasashe da yawa, kuma ita ce take faruwa yanzu a ƙasar da muke magana akan ta, Jamhuriyar Congo. Wa ya ɗaure masa gindi idan ba Faransa ba yake yin abin da yake aikata? To amma dai akwai matakai wanda yake bi, wannan da za mu so mu kamanta matakan da abubuwan da ake ƙoƙarin yi a Najeriya. Haka a shekara ta 2002 aka dawo da demokuraɗiyya bisa matsin lambar ƙasashen waje. Kuma kamar ita kanta Faransa za ta iya mara bayan hakan idan ta ga a cikin hakan akwai wato abin da ya fi kusa ga biyan bukatunta, domin galibi ko da wato suna juya mutum, idan a ƙarƙashin mulkin soja ne ba sa samu yanda ya kamata. Da haka aka ƙara matsin lamba Jamhuriyar Congo ta dawo kan mulkin demokuraɗiyya. To a lokacin ne ainihin wato Denis Sassou ya fara fitowa takarar shugaban ƙasa a karo na biyu, tunda mun ce ya yi mulkin soja na shekaru 13 daga 1979 zuwa wato 1990. A wannan lokaci mun ambaci cewa wato aka kawo ƙarshen mulkin soja, aka yi zaɓe amma ya faɗi. Sannan a shekara ta 2007 mun ji cewa kwatan mulki kamar juyin mulki yayi. To kaga a shekara ta 2002 kenan shine karo na biyu da ya ƙara fitowa takara. Takara ta farko ya faɗi ne a 1990. To a wannan karan shine karo na biyu, sannan kuma shine karo na farko da ya fara shugabanci. Da haka muna iya kallon wato shugabancinsa ya fara daga shekara ta 2002 a demokuraɗiyyance. Daga lokacin da ya fara wato mulkin demokuraɗiyya. To fa sai dai wannan wato me zan ce, takara da ya fito bayan ya lashe zaɓe ta ainihin kawo sauye-sauye a cikin siyasar ƙasar. Ya bi wasu matakai da ba wanda zai ci zaɓe a ƙasar idan ba shi ba. Wannan shine abin da muke jin tsoron sa a Najeriya. Allah ka kiyaye ƙasarmu daga faɗawa cikin wannan. Ta ne ainihin Denis ya ginawa kansa gwamnati ta yanda ba wanda zai shugabanci a ƙasar sai shi kansa? Wani matakai ɗauka? Da farko, tun daga lokacin da aka fara maganar dawar demokuraɗiyya, tun yana soja, ba ma a yi zaɓe ba, sai da ya fara yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, inda ya ba wa shugaban ƙasa fawa sosai da sosai, ya ba shi cikakken iko, ya danne duk wata dama da wala'alla gwamnoni za su iya samu, duk ya mai da su ƙarƙashin shugaban ƙasa. Ya zamanto shugaban ƙasa yana da wani iko wanda babu irinsa a wasu ƙasashen. Kaga ya ƙara wa shugaban ƙasa iko a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya in an yi zaɓe, sannan ya ba wa shugaban ƙasa damar zai iya shekara 7 yana mulki, wanda dama an san shekaru huɗu ne. Shi ya fara kawo shi tsarin shekara 7 a wannan lokacin. Da haka ya sanya wannan, sannan aka yi zaɓe kuma ya lashe zaɓe. Ta ya lashe zaɓe? Kar ku ɗauka cewa Denis ya lashe zaɓe ne saboda talakawa sun haɗu sun wato kaɗa masa ƙuri'a kawai. A'a, akwai dabarun da ya bi ta yadda ƙuri'unsa ne kawai za su yi tasiri. Dabara ta farko shine hana masu tasiri a jam'iyyu na adawa fitowa takara. Misali, Pascal Lissouba, tsohon shugaban ƙasa wanda suka yi wa juyin juya hali suka kifar da shi, suka yi masa juyin mulki, ya sake fitowa takara, wanda ƙarshe wato Denis sai da ya bi matakan da ya bi na shari'a aka hana shi yin takara. Wannan irin matakin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo, Olusegun Obasanjo ya ɗauka akan Atiku kenan na yunkurin hana shi takara. To haka Denis ya yi wa ainihin wato Pascal Lissouba, ya ainihin hana shi takara ta hanyar bin matakan shari'a. To tunda shine gwamnati, alƙalai dole za su yi masa biyayya. Haka zalika akwai wani ɗan siyasa mai ƙarfin tasiri mai suna Bernard Kolelas, shi ma ya sa an hana shi takara a hukumance, yayin da Andri Milombo da kansa ne ya janye da takara a daidai lokacin da ake shirin gabatar da zaɓe. Irin wannan janyewa wani lokacin sukan janye ne da matsin lambar gwamnati ta yadda za su ce mabiyan su je su zaɓi gwamnati. To fa haka aka yi zaɓen shekara ta 2002. Ta za a ce da ƙuri'ar talaka ne Denis Sassou ya ainihin ɗare shugaban ƙasa, kujerar shugaban ƙasa a shekara ta 2002? To fa sakamakon kasancewar babu manyan abokan hamayya, hakan ya ba Sassou lashe zaɓe, domin ƙananan jam'iyyu da sauran 'yan takara da ba su da wani tasiri, ai ko da babu Sassou, babu Denis Sassou, Su kaɗai waɗannan waɗanda aka kara ɗin ba za su aka kora aka hana takara da su, ba za su iya kara da su ba. Yaya kuma wanda yake shine da kujerar shugaban ƙasa za su iya kara da shi? Hakan ce ta sa ƙarshe aka sanar da sakamakon zaɓe, ya lashe da kaso 89.4. Wannan ma yana cikin abin da wato Mirasa ya zarge shi, Kilman Mirasa ya zargi shugaban tun daga lokacin aka fara kirkiro sakamakon zaɓe na an cinye da kaso 80 zuwa kaso 80 zuwa kaso 90, cewa wannan ba wani abu ne ba, kawai dabaru ne na ayyana kai a matsayin shugaba ba tare da la'akari da abin da talakawa suka kaɗa na ƙuri'u ba. Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan dabaru da Sassou ya bi ba shakka darasi ne ga 'yan Najeriya a halin da ake ciki yanzu a zaɓe, game da yadda gwamnatin ƙasar mu ke alakanta kanta da Faransa, duk da yake ba ita ce wa ƙasar mu mulkin mallaka ba. In muka duba yadda ƙasashen da Faransa ce wa mulkin mallaka masu ƙoƙarin yin mulkin kama karya, za mu ji tsoro ƙwarai da gaske game da yadda ake tafiyar da mulki a ƙasar mu. Misali, yunkurin da gwamnoni suke na komawa jam'iyyar APC. Haka zalika salon kama waɗanda suke wato suka fita daga cikin jam'iyyar ko waɗanda suke a jam'iyyun adawa, ko da a ce suna cikin jam'iyyar a tsohon gwamnatin da ta gabata, gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Haka zalika ƙyale waɗanda akwai tuhume-tuhume a kansu saboda kawai suna cikin gwamnatin. Ana kallon wannan a matsayin wani shiri ne na Bola Ahmed Tinubu ya zarce ta hanyar dabarun siyasa, irin abin da su Denis Sassou suka yi. Ana jin tsoron kuma APC ta ƙara wani ƙarfi ta hanyar karya wato dukkan wani ɗan hamayya wanda yake abokin hamayya wanda zai iya kara da ita. Kamar da kuke gani, tana ta ƙara ƙarfi, ana jin tsoron za ta ci gaba da mulki har zuwa wasu shekaru masu yawa. To abin tambaya, idan haka ne, ta yaya 'yan Najeriya za su iya kawo sauyi? Hakikanin gaskiya, babu abin da zai kawo 'yan Najeriya sauyi sama da cire kwaɗayi, su dawo su riƙa yin mutum, ba su riƙa yin jam'iyya ba, su riƙa yin mutum akan kan shi saboda nagartarsa, ba don soyayyar su da shi ba. Komawar Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC, ko da Kwankwaso ya koma, ko da koma wane ne zai koma cikin wannan jam'iyya, babu ruwanmu da cewa wane ya koma jam'iyya kaza. A zaɓen shugaban ƙasa za mu zaɓi wanda ya cancanta ne, babu ruwanmu da waɗanda suke tare da shi. Idan muka yi haka da gaske, wannan zai iya bamu nasara. Sannan mu tsananta addu'a. Ba wata ƙasa ta Amerika ko Faransa ko ma wace ƙasa ba suke ba da mulki ba, Allah subhanahu wataala shi yake ba da mulki. Da haka mu dage da addu'a da salloli. Ba kuma dole manufan mu shine mu roki Allah ya kawar da Tinubu ba, wannan ba ne. Mu roki Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri. Ko da a ce shugaba Tinubu yana da abin da ba ma so, idan tafiyarsa ba alkhairi ba ce, Allah zai kawo wanda zai jefa mu a bala'i sama da halin da muke ciki, sai mu roki Allah ya bashi nasara. Da haka sauyin da za mu yi ƙoƙari mu nema a wajen Allah shine fitan mu daga cikin mugun yanayin da muke ciki. Mu roki Allah subhanahu wataala ya kawo mana wato shugabanci na gari, ya zaba abin da ya fi alkhairi, domin mun ga yadda muka dage, muka dage sai Buhari ya tafi, duk da yake tare suke ci gaba ne da mulkin Buhari Tinubu ya to, amma dai muna jin gwamnatin a wani yanayi da wasu suke ganin watakila ma a da kamar ma a da gwamnatin Buhari, yayin da aka tsananta akan Jonathan sai Buhari ya zo, kuma da Buhari ya zo ga abin da muke ta faɗa, ƙarshe ga Tinubu ya zo. Da haka mu dai mu roki Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi tare da yin aiki tukuru wajen zaɓar wanda muke ganin ya fi kusa ga tausaya mana tare da ainihin kawo sauyi. Idan wanda muka zaɓa wanda ba Tinubu ba ya ci, sai mu ɗauka wannan shine wato nasara ɗin. Idan kuma Allah ya kaddara shine ya zarce, mu karɓi kaddara mai biyayya ga gwamnati, mai fatan Allah ya ɗora ta akan yin abin da ya dace. Bari mu kammala muku bayani game da tarihin shugabancin Denis Sassou. To tun daga shekara ta 2002 Denis ya ƙara yin wa'adi har zuwa shekara ta 2009, tun da ya mai da wa'adin ya koma shekaru 7. Daga shekara ta 2002 zuwa shekaru ta 2009, kaga shekara 7 akan mulki. Nan ɗin ma dai shine ƙara lashe zaɓe bisa tsarin da muka ambata na hana manyan jam'iyyu, wato 'yan abokan hamayya takara, da kare lagon duk wanda zai iya tasowa, da duk abin da ka sani na dabaru na ainihin wato nuna ƙarfi da ƙarfa-ƙarfa akan wanda kake tunanin zai kara da kai a baya. Daga ciki har da kama waɗanda suke adawa da gwamnatinsa da kuma ƙoƙarin bincikar wanda aka samu ya taɓa riƙe mukamai na gwamnati idan yana yunƙurin fitowa takara a wata jam'iyyar. Dole sai dai ka zo ka bi gwamnati ka bara mata baya, to a lokacin ne za a kawar da kai daga bincikar. Daga nan wajen ne Denis ya ci gaba da shugabancin ƙasar Jamhuriyar Congo daga shekara ta 2009 har zuwa shekara ta 2016. To fa a wannan lokacin ne wa'adinsa ya ƙare, daga shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2016. To daga shekara ta 2015, a shekara ta 2015 ne Denis ya yi wancan kwaskwarima ta kundin tsarin mulki, kasancewar ya yi wa'adi biyu, yana gudun kada daga shi kada a ƙara, wato a ce mulkinsa ya ƙare, sai sauri ya yi kwaskwarima na ɗaya ya canja wa'adi daga shekaru 7 da shi shekaru 5, wanda hakan zai sa 'yan ƙasa su ji daɗi su ce an rage wa'adin, an yi adalci. Sai kuma ya soko buƙatarsa, shine yiwuwar duk wanda yake ya fito takara in ya ci zaɓe zai iya yin mulki har sau uku, zai tenuwa uku ne ba iya tenuwa biyu ba, wanda wannan dabara ce ta ya ci gaba da Wato mulki. Ya yi wannan a shekarar ta 2015 gabanin zaɓe, wanda ba dan ya yi wannan gyaran ba to ba shi da damar fitowa zaɓe, tunda wa'adin duka tenuwa biyu ne mutum shugaban ƙasa zai iya akan kujera. Amma da yayin da ya kwaskwarima, sai zama yana da damar da zai ƙara fitowa a matsayin sabuwar, wato sabon kundin tsarin mulki, sai zama to mulkin da ya na baya kamar wato tsarin ya rushe ne. Da haka sabon mulki ne daidai ke, ya dawo fresh da sauran 'yan takara. In ya ci, zai fara ne a sabuwar tenuwa ta ɗaya, in ya ƙara lashewa tenuwa ta biyu, in ya ƙara lashewa a tenuwa ta uku. To daga nan ne zamu gane cewa Denis ya mulki ƙasar ne har sau bakwai, yanzu yana yunƙurin mulkar ƙasar karo na ainihin wato takwas. Me yasa na ce haka? Saboda biyu daga cikin bakwai ɗin ya mulke su ne a mulkin soja daga 1979 zuwa 1992, lokacin da aka yi zaɓe Pascal ya karɓa. To kaga so mulkin soja so ɗaya, sannan ya dawo 1997 ya kifar da Pascal. Bayan ya kifar da Pascal, ya ƙara mulkar ƙasar shekara 5. Kaga mulkin soja so biyu kenan. Idan ka haɗa shekaru 13 da a mulkin soja na farko da shekaru 5 da ya baya kifar da Pascal, zai baka shekaru 18. Wannan a mulkin soja kenan. Amma daga mulkin demokuraɗiyya daga shekara ta 2002 har zuwa wannan shekarar da muke ciki, shekara ta 2026 kenan, yana da shekaru 28 yana mulki. In ka haɗa shekaru 28 da shekaru 18, zai baka yayi shekaru 46 yana mulki, amma bai haƙura ba. Shekaru 46, inda aka ɗan samu tazara kawai daga shekara ta 1992 ne zuwa shekara ta 1997. A nan ne aka samu ratar shekaru 7 inda wanda ya raba tsakanin wato mulkinsa na soja na farko da na biyu, domin wancan na biyu ma ka iya kallon shi a matsayin mulkin soja, domin an yi juyin juya hali ne. To saboda haka Pascal yanzu kuma yana so ya zarce a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya a karo na biyar, wanda in ya ƙara shekara 7 zai baka kenan yana da yayi mulkin shekara 53 kenan. To fa sai a lokacin ne za a yi zaɓen da babu shi a ciki, saboda ya gama wato wa'adinsa na tenuwa uku wanda ya tsara a sabon tsari daga shekara ta 2015. Wannan shine yaudarar da wato Ladies yi wa 'yan ƙasa, 'yan ƙasa kuma suka ga cewa ba za su lamunci hakan ba. Hakan ta sa Clement Mirasa yake cewa suna nan suna tattauna da sauran jam'iyyu, za su ɗauki matakan da suka dace. Ba shakka duk wani mataki da za su ɗauka, tunda har ya riga ya zama dokar cewa zai iya yin tenuwa uku ne, to haƙiƙanin gaskiya bai wuce matakin ya za a yi su ci zaɓe ba. Idan har ba da ta hanyar ƙuri'a ba, ba yanda za a su iya masa wani matsin lamba wanda zai iya fasa yin wannan takara. Ƙarshe zai yi kuma zai ci zaɓe. Idan kaga sun yi nasara, sai dai idan haɗa kan 'yan ƙasa suka yi, ƙarshe suka wato kayar da shi, wanda kuma hakan zai wahala, tunda abin ya zama kamar naɗi ne. Mun ce duk ƙasar da Faransa ta ba wannan damar suke taimaka mata, ƙarshe abin da yake faruwa kenan, zai zama kamar naɗi ne, ko an yi zaɓen ba a faɗin sakamako na gaske, Allahumma illa ko sojoji su juyin mulki a ƙasar. Idan haka ta faru, to falillahi alhamdu, ma iya cewa wannan shine damar da suke da ita na katse wannan yunkuri na Denis Sassou. Allah muke roƙo da ya kawo mana shugabanci na gari a dukkan ƙasashenmu na Afirka, ya kare mu daga sharrin Turawan yamma da makircin azzaluman shugabanni. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.